Wasu 'yan Nijar biyu na hannun Bazoum sun tsinci talatarsu a Laraba, bayan da gwamnatin Tchiani ta ƙwace musu shaidar zama ɗan ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Wasu 'yan Nijar biyu sun tsinci talatarsu a Laraba a hannun shugaba Abdurrahmanu Tchiani a ci gaba da tauna tsakuwa da yake domin ƙaya ta ji tsoro. Mutum biyun dai su ne kusan na hannun daman shugaba Muhammadu Bazoum. An ƙwace musu fasfot ne bisa zarginsu da cin amanar ƙasa da ake yi. A ci gaba da zaƙulo ɓata gari a ƙasa da kuma yi wa ƙasa garan bawul da kuma takawa duk waɗansu maciya amanar ƙasa da shugaba Abdurrahmanu Tchiani yake, yana ci gaba da ƙwace musu fasfot, wanda hukumomi a duniya suke ganin cewa ko hakan zai haifar da ɗa mai ido. Inda kuma manyan jaridun duniya na Ingila suka fara rawaito cewa babu wata doka ta duniya da ta ce a ƙwace wa ɗan ƙasa fasfot, inda shi kuma Abdurrahmanu Tchiani ɗin yake ganin cewa bai dace a ce maciya amanar ƙasa masu haɗa kai da Turawa domin su yaƙi ƙasar Nijar ko su yi wa Nijar zagon ƙasa a ci gaba da barin su a matsayin 'yan ƙasa ba. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya ci gaba da kame duk waɗanda suke da hannu na membobi na ƙasashen waje, ma'ana masu irin hukumomin nan na kare haƙƙin bil'adama, ma'ana hukumomin UN da kuma United Nation da kuma Amnesty International, akan cewa su kuka da kansu. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya fatattaki duk 'yan ƙasashen waje da suka zo suka yi cincirindo a ƙasar Nijar. Yanzu kuma yana bin waɗanda suke ejojinsu ne, wanda masu leƙen asiri na cikin gida kenan, domin ƙwace musu fasfot da gami da garƙame su. Ya kama su, ya ɗaɗɗaure su, akwai 'yan gwagwarmaya da dama da suke hannu, wanda ya ce bai kamata a ci gaba da barinsu a ƙasa suna yawo ba. Ana hira da shi a kafafen sada zumunta da kuma kafafen yaɗa labarai na ƙasar Nijar. Ya bayyana aniyarsa na cewa babu yadda za a yi su zuba ido a zo a karya musu ƙasarsu. Ƙasar da take da ɗimbin tarihi da kuma ɗimbin arziki na uranium, wanda Turawan yamma da Turawan arewa suke kwashewa. Bai kamata a ce kuma kana ɗan ƙasa kuma kai ne kake haɗa kai da irin wannan mutane ba. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani, wanda ya karɓi shugabancin ƙasar Nijar a hannun shugaba Muhammadu Bazoum bacin juyin mulki da ya masa, 'yan ƙasar dai sun fara gani a ƙasa, domin kuwa ƙasar Nijar ta fara mallakar abubuwan kanta. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu Arewa TV tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.